Malam Yusuf zai yi mana tare da addu'a. Malam Yusuf, bismillah. Allah ba ta malam.
Jama'a, salamu alaikum. Jama'a, salamu alaikum. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الوضوء والودود والإلم والبقاء والمقال والقيام والعدالة الإدراك والإراد والعلم والحياة والصمت. بسم الله. Jama'a, wannan taro da muka mai alfarma, Allah ƙara maka daraja, Allah ƙara albarka. Shugabanni wanda suke wanda shiri, Allah sa ka musu alheri. Allah sa wannan taro da muka yi, Allah ƙara ma da salam. Shugaba hakimin Dawakin Tofa, madakin Kano, Allah ya kyauta gaba, Allah ya kyauta baya. Allah ya sa ka zama ɗaya daga ɗan majalisun mai martaba ne Kano ko sarkin musulmi Najeriya. Sauran jama'a, muna kuma da zuwa a kan ajiyar da za mu yi. Allah ya sa wannan abu duka zama wani tafarkin alhairi da albarka ne. Allah ka ƙara ma da salamu gaba ɗaya da albarka ne. Abin da ya zama na kuskure a cikin wannan lamari, Allah ka kare mana da albarka ne. Innal ladina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im. Da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi. Yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwa al-ghafurur rahim. Wala qawlu huwa arhamur rahimin. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Jama'a, sai a ƙarshe nake fatan in Allah ya sa mun ga ƙarshen lamarin, kowa ne wanda yake da addu'a, muna roƙonsa wani kyautayi da za mu yi wa mai martaba. Muna roƙon wajen rufe addu'a za a karanta masa Salatul Fati ƙafa bakwai bakwai. Allah ya kiyaye shi. Da kuka sada Allah ya masa. Allah ya sa nan ƴar kaɗan ce sai da sala. Allah ya taimaka mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Kafin in ci gaba, zan so in gabatar da wakilin hakimin Kumbotso, mai girma Malafan Sarkin Kano, Alhaji Aminu. Muna maka barka da zuwa. Muna
ƙara godiya da wakilai daga gari-gari da jihohi, wanda su ne a nan daga garuruwa kamar Kaduna, suna nan, Katsina, Gusau, Gombe, Bauchi, Sokoto, Maiduguri, Yola, Borno, Azare, Daura, Ɗandume, Katagum, Numan, Mubi da kuma Zaria da sauransu, wanda ba za mu iya kira su baki ɗaya ba. Dukkanin ku mune muku fatan alheri, yadda Allah ya kawo ku lafiya, Ubangiji ya tashi taron nan lafiya, mu koma gidajen mu lafiya, albarka Annabi Alƙur'ani. Yara suna gaban mu, uba ne kuma yaya ne a gare mu.
Akwai ɗan uwana yana zaune, zai iya tunawa, suke sama hanya ta ƙwarai. To tabbas
ba za mu shiru mu faɗa ba. Allah ya ji kan Kano Mamudu, Allah ya kan ƙarfa da Kano Ibrahim Cigari mahaifinka, Allah ya tafi, Allah ya ji kanta, Allah ya sa tana aljanna. Wannan wanda da hajiya inda ba ta rene ka, ta riƙe.
Ka ko kuma da kai abin da Allah ya zama da kai, Allah ya sa suna aljanna. Akwai yan uwa ko kuma ɗannan mahaifi wannan manta da malam Talha hakimin wanda ba Allah ya kai shi, Allah ba ku san sai ga malam. Ba kuma da manta da malam kuka ba, wannan mahaifi ne shi ma dole mu tuna su saboda dama ce duk wanda ya alheri zai ga alheri. Domin gaban ka ne lokacin ka ne karatu alƙur'ani. Bismillah.
Ana ta mana da
صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العلي العظيم. صل على محمد وآل محمد. Aka ga ya dace a zo a asasa wani abu alhai saboda abubuwa guda biyu ko guda uku. Kasancewar garin mai ɗaukaka ne, kasancewar akwai ɗalibai yara da jikoki da iyaye a cikin wannan harka. Saboda haka akwai makaranta da ke a garin ɗan da can a ɗau karatu a an
Ya kamata a yi na addini.
Sai aka ce to me zai hana a sa wasu daga wajen jama'a da kuma taimakon bayan Allah da suke ta ci gaba na addinin musulunci a wannan ƙasa a zo
dama da ake samu aka zo aka
sai fili ƙwaya uku aka fara tunanin ya to ala kulli halin da abin da ake ne sai
an yi haƙuri
a hankali guda biyu ba ta shi da ya ɗan shigo aka aka rabu aka sai a cikin ba aka fara yin aka ba wato mai jira aka fa guda wannan shi ne har yanzu muke ciki ga gobe ina shiga. Saboda haka aka yi ta addu'o'i, aka yi ta ƙoƙari har Allah ya tabbatar da wannan abu. Ba za mu yi kasa a gwiwa ba, duk da zai wakili na shugabancin a
Kuma Dawakin Tofa ba,
amma mun ga hanyar da muka shigo ga ta inda motar ta shigo da kuma abubuwan da hanya take buƙata a taƙaice.
mai girma Madakin Kano ya
Muna jawo hankalin wannan hukuma ta samu a tattauna
a gina hanya
mai kyau mai amfani wanda ta daɗe domin a zo a samu shigowa wannan waje a cikin kwanciyar hankali, a cikin
nishaɗi da jin daɗi.
Kuma an yi muku abin da za a iya,
akwai kuma abin da haƙƙi ne kan
hukuma ta yi shi.
Wannan kan hukuncin da hukumomi na ƙaramar hukumar Dawakin Tofa
Ga mai girma Madakin Kano.
Muna sa amfani da wannan dama a sami yadda za a gina hanya daga bakin
titi zuwa wannan waje mai albarka. Waje ne na karatu, waje ne na
ibada. Ko yana da buƙata duk wanda ya samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Duk bakon da zai zo ba sai an ce ga waje ba, yana da cikin wannan titi na ai masallaci kaza. To wannan abin alheri ne, muna da buƙatar Allah shi gafarta mana. Bismillah.
على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على محمد وآله الطاهرين.
اللهم صل على محمد.
Jawabi na maraba haka kamar yadda yake a takardar tsare-tsare aka nemi a gabatar. Da farko dai muna miƙa dukkan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya nufi mu da ganin wannan rana, wanda muke fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ta cikin ranakun da zai alfahari da su ranar gobe kiyama. Rana ta buɗe ɗakinsa wanda ya samu sharafin sanya sunan manzo mafi ɗaukaka. Wato wannan masallacin sunan shi Masjidin Rasul A'azam, wanda da Hausa sunan shi masallacin manzo sallallahu alaihi wa sallam mafi ɗaukaka, wanda mu'assasar Rasul A'azam wacce ke da headquarter ta nan Kano ta samu damar ginawa tare da waɗannan abubuwan da kuke gani, albarkacin gudunmawa ta muminai, musamman ma waɗanda suka nutsu suka yi zurfi cikin sanin Allah da iyalan gidansa tsarkaka. Da farko muna miƙa abin nan saƙon maraba ga shugaba wanda shi ne hakimin wannan gari mai albarka da kewaye, wato hakimin Dawakin Tofa, wanda shi ne Madakin Kano. Madaki kuma yana cikin manya-manyan waɗanda aka sani a majalisa, waɗanda su ne king makers. Shi Madakin Kano, sauran waɗanda ba a garin Kano da sauran suna da yawa. Baƙin namu suna da yawa daga wurare da dama. Mai gabatarwa ya faɗi kaɗan daga ciki. Ita wannan mu'assasa ta Rasul Azam tana da rassa a ko'ina a cikin ƙasar nan. So da su nake magana. Wannan gari Tumbin Giwa, garin masoya manzon Allah, garin da ko da mai ka zo an fika. Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa muka zaɓi nan garin, wanda ke da faɗin tarihi na san manzon Allah da ‘ya'yansa tsarkaka. An san unguwar Sharifai a Kano. Muka zaɓi ainihin birnin Kano ta zama nan ne cibiyar wannan mu'assasa ta masoya manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka. Jawabi ba na wannan yanayin ba ne saboda an fara ma dama a makare kuma lokacin da wani minti 7 ne. Sai dai godiya ko. Bayan mun miƙa godiyarmu ga shi hakimi, sai manyan-manyan baƙi waɗanda suka halarta. A cikinsu akwai wakilan hakimin Kumbotso wanda suka sharrafa nan, wanda shi hakimi albarkacin kularsa da lurarsa ne ya gayyato ta hanyarsa da mutanen garin Ɗanbare, muka je fadar mai martaba sarki, aka wakilta Wazirin Kano ya buɗe mana makarantar mu ta farko a garin Kano a Ɗanbare, wanda yanki ne na Kumbotso wanda yake da alaƙa da cikin birni sosai. Lokacin da muka je fadar mai martaba, shi hakimin Dawakin Tofa
Ya yi mana bayani sosai kan muhimmancin faɗaɗa irin aiki na alheri na gina makarantu da masallaci a manyan yankuna. Ya ce musamman ma kasantuwar Dawakin Tofa ta shafi ɓangaren ƙauyuka sosai. Wanda insha Allah ina mun bishara da cewa wannan aikin kamar an gane aka fara. Muna sa ran nan gaba za a yi da wannan ayyuka na alheri. Su kuma manyan malamai da suka samu halarta da manyan baƙi daga ko'ina a cikin wannan ƙasa tare da dukkan wannan matsaloli da ake fuskanta wanda kowa ya sani, shi yasa ma ba mu nemi mu ƙara wa mutane ɗawainiya muka ce musu wakilai sun wadatar, wanda wakilan nan sun zo daga sassa daban-daban, akwai su daga Abuja sun zo, wasu su daga Kaduna kamar yadda aka ji, wasu tun daga Yola, wasu sun zo daga Numan, wasu sun zo tun daga Maiduguri, tare da wannan abubuwan da ke faruwa. Wasu sun zo daga Bida, Minna, akwai wakilai daga irin su Bauchi, Gombe, wasu su sun zo daga Sa'ada da suka taro wanda nan Katsina, Daura, abin da ya shafi irin su Ɗandume, irin su Das, da sauran wurare da dama wanda in kun ji ba a faɗa ba, ba wai an manta da kuma ne, yanayin lokacin ne. Allah ya saka wa kowa da alheri. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Muna fata wannan masallaci da wannan makaranta su zama cibiyoyi dukansu na yaɗa musulunci da tabbatar da haɗin kan musulmi, ba kawai na garin Ɗan ba, na Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Wa zan yi fi jawabi wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sallam.
Masha Allah, masha Allah, alhamdulillah. Mun gode jawabi aka saurara daga Malam Bashir daga Kofar Nasarawa. Muna godiya ƙwarai da gaske, Shek. Allah ya ƙara, ya ƙara, ya ƙara, ya ƙara. To, daga ya mai aiki. Mai jawabi na gaba ba kowa ba ne face Shek Malam Nura Muhammad Das, shugaban wannan al'amari. Jama'a ɗan saurara, domin abin da za a ji, sai abin da na ce daga wannan bawan Allah, Allah kuma.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على خير خلقه حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته المعصومين وصحبه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai. Allah wannan da ya kai halitta, Allah wanda harsuna suka gaza isa ƙwaloluwar yabonsa. Mai girma Madakin Kano, hakimin Dawakin Tofa, dagacin wannan gari, da sauran manyan baƙi, manyan malamai, da dukkanin mahalarta wannan taro, tsofaffi da yara, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mu'assasar Rasulul Azam ta samu rajista ta ƙasa a shekarar 2005. Ayyukan wannan mu'assasa sun shafi gina makarantu da islamiyoyi da masallatai da rijiyoyin burtsatsai da makamantansu. Kana wannan mu'assasa a cikin jawabanta da maganganunta tana ƙoƙari wajen kira zuwa ga haɗin kan al'umma, tana kira zuwa ga kusantar juna tsakanin dukkan mazhabobi da addinai na ƙasar nan kakaf, domin mu gujewa ci baya mu kuma haɓaka ƙasa tare. Har wa yau mu'assasar Rasulul Azam tana gudanar da shirye-shirye a gidajen rediyo da gidajen talabijin, tana kuma yin rubuce-rubuce da Da yin tarjamomi. Tarukan mabiya Ahlul Bait alaihim assalam na addu'o'i sanannu ne a ranakun Talata da Alhamis da dareren Lailatul Qadr cikin watan Ramadan. A dunkule, wannan mu'assasa bayan gina ƙasa tana kuma ƙoƙarinta wajen gina mutum, wato ta hanyar bashi abincin ruhu. Hanyoyin kuɗin shigar mu'assasa sun haɗar da zakka da kumusi da kasuwanci da gudunmawar mambobi da musulmi. Wannan masallaci na Dawanau da wannan makaranta da muka taru domin buɗewa, gwarabansu wanda suka cancanci yabo su ne waɗannan muminai masu kishin addini, masu kishin mazhaba, su ne waɗannan muhsinai masu shauƙi da bege domin su ga mun gina masallaci, su ne kuma masu ba da haƙƙin shari'a da ya ɗoru a kansu. Da yawun mahalarta muna miƙa godiya ga waɗannan bayan Allah masu irin wannan ayyuka na alheri. Muna fatan za su ƙara ƙaimi wajen ci gaba da irin waɗannan ayyuka na alheri domin shigar da farin ciki a zukatan masallata. Godiya ta musamman ga madakin Kano da irin ƙarfafa mana gwiwa da ya yi a kan irin wannan aiki na alheri. Godiya ga mutanen wannan gari da irin haɗin kai da suka nuna mana dangane da irin wannan ci gaba da kuma aiki na alheri. A daidai wannan lokaci muna cewa akwai sauran ayyuka da masu ihsani za su iya yi domin ƙarin lada, wato abin da ya shafi samar da janareto, injin ba da wuta wanda ya dace da wannan masallaci, da ɗaukar nauyin malaman islamiyya, muna da ɓangaren makaranta, da biyan ma'aikata da za su kula da tsaftar masallaci da sauransu. Allah ya haɗa mu gaba ɗaya a cikin jin ƙansa da rahamarsa yalwatacciya a rayuwar mu ta duniya da gobe kiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Na gode.
Alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah. Takaitaccen jawabi kenan da bakin a Shek Malam Muhammad Dan. Allah ya saka, Allah kuma gare a kwana a cikin wannan gwamnati daidai gwargwado da ƙarin lafiya. Malam Shek Malam Sale, Shek Malam Bashir, wanda muka fata alheri da ƙarin lafiya da Ubangiji a gare ku. Uban taro domin bayani da jawabi na uba, Sarkin Kano ne a zaune a nan wajen. Wanda bai san gidan sarki ba, bai san sarautar Kano ne ya sani cewa in an gaba da shi to a yi baya. Shi kansa sarkin Kano Dorawa yake takama. Ba za mu manta da Shek, ina ce Shek Malam Jabar da kuma Shek Malam Mushiba. Duk tarihin Dorawa a Kano, waɗannan mutane, waɗanda kan mutane malamai wanda suka san shari'a, fulani na ƙwarai wanda suka san addini, su ne suke zaune da masarautar Kano lafiya, ko sun ce can ba mu cewa haka. Haka shi ne zamani. Kuma muna godiya, Allah ya taimake ka. Bismillah, mai girma.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Mai girma shugaban wannan ƙungiya mai albarka, masu girma mataimakansa, manyan malamanmu da suka zo daga nesa domin taya mu murna da farin ciki, sauran malamanmu Ta'ala wa barakatuh. Muna cikin farin ciki da godiya da wannan ƙungiya mai albarka ta Mu'assasar Rasulul Azmi da suka zaɓi wannan gari a cikin ƙasar Dawakin Tofa, suka kawo wannan abin alheri da godiya kaɗai ba za su iya wadatarwa ba, sai dai neman Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Muna so mu yi amfani da wannan dama da tsokaci da ‘yan uwa musulmi da ƙungiyoyin musulunci domin a samu haɗin kai, a ƙara ƙarfi, domin haɗin kanmu shi ne ƙarfinmu. Ganin yadda yanayin yake da kuma kullum musulunci ake wa karan tsaye, ya kamata mu haɗa kanmu, domin da haɗin kai ne za mu samu nasara a kan abokan zama. Muna fatan yadda wannan ƙungiya yake ta yunƙuri da haɗin kai, sauran ƙungiyoyi su ma za su yi haka, domin yin hakan shi ne hanya mafita. Kuma muna fatan Ubangiji Allah ya haɗa kawukan. Ina so mu ƙara amfani da wannan dama mu ƙara jawo hankalin ragowar ƙungiyoyi masu tallafawa harkokin addinin musulunci, makarantu ne wasu da sauransu, da su yi koyi da wannan ƙungiya, domin ta yi abubuwa masu yawa kuma ta yi rawar gani. Duk da an ce an yi mana ga masallacin wuri ga makaranta, duk da haka dai Dawaki ba zan kasa roƙar cewa ina so su ƙara samun wani guri a Dawaki su ƙara yi mana irin wannan abubuwan alheri da zai taimaka mana. Waɗansu da dama za su ce ma sarki ya so kansa, to amma a abubuwan alheri ne kullum so ake a ƙara ɗabbaka su. Sannan ina kira da ƙaramar hukuma da ta duba yiwuwar jawo lantarki transformer a sa a wannan wuri, domin zai taimaka wajen samar da hasken wutar lantarki a wannan yanki da kuma yin hanya wacce ta taso daga bakin titi da za ta kawo nan. Ina so ne amfani da wannan dama mu tabbatar da ƙungiya da sauran jama'a nan gurin cewa in Allah ya yarda, duk da cewa babu wakilci na ƙaramar hukuma a nan, amma zan isar da wannan sako kuma za mu bibiya insha Allah mu ga cewa wannan abu ya tabbata in Allah ya yarda. To akwai abubuwa da dama na alheri da wannan ƙungiya take kawowa, kuma godiyar mu gare ta ba za ta ƙare ba. Da ganin cewa lokaci ya riga ya ƙure, lokacin sallah ya mutu, sai fatan alheri, sai jan hankali da su kuma waɗanda za a sa nauyin kula da masallacin da makaranta a kansu. Ita fa ƙungiyar nan ta yi mana duk abin da ya kamata ta mana. Ya kamata mu ko mu tsaya mu ga mun tsaftace masallacin nan, mun kula da shi, domin yau da gobe mu ne ya kamata mu ɗauki nauyin wannan. Saboda haka lallai dukkan wanda Allah ya sa ya dace da kasancewarsa a cikin wannan kwamiti na gudanarwa, to ya tabbatar da cewa ya ba da gudunmuwarsa, kuma a tabbatar da cewa masallacin nan da makarantar nan an tsaftace su yadda ya kamata. A ƙarshe ina yi wa dukkan wanda ya gani fatan alheri da fatan yadda suka zo lafiya Allah ya da su gida lafiya, musamman manyan malamanmu da suke nan, ina muku godiya ƙwarai da gaske da fatan alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, za mu je akwai kyauta da za a ba wa wasu daga cikin zakakurai. Ma'aikata da suka yi aiki a wannan waje aka samu alherin har zuwa wannan gaba. A cikinsu akwai Alhaji Jamilu Yahuza, wanda shi aikinsa shi ne baki ɗaya kula da aikin wannan al'amari. An same shi mai amana ta da gwargwado, mai kulawa ba dare ba rana. Idan aka ce kamar ya kira da ta shi ga na nan, sai ya tuwo abu ne. To a cikin wannan Malam Jamilu ma da ya gaishe da ya ce Allah ya sa albarka, Allah ma albarka. Akwai Alhaji Ba Muhammad, ba zan ce sarkin gini ba, amma ina ce wakilin gini na makarantar nan, to shi ne shi ma da uba ga shi ne kowa shi shi ne ya gina wannan waje da yaran da mutanen. Kuma mutum ne mai amana, Siminti ƙwaya ɗaya ba a fita da shi a cikin wukar aiki. A cikin wanda shi ne makaranta su ce Madaki ya ma ya sa ma albarka, Allah ya ma albarka zuwa da ke Kano. Akwai kafinta Alhaji Allah ne, shi ya rufi, shi ya komai wajen gwada da ake kafintoci na wannan ma'aikata. To shi ma mutum ne mai amana. To ma da yake na Allah ya ma albarka, Allah ya sa a gama lafiya. Akwai alaran ma Alhaji Malam Yusuf, ɗan ƙasa ne, ɗan nan ne. Shi ne wannan ma'aikata makaranta ta sa shi ya kula da wannan aiki. To shi ma an same shi ne amana daidai gwargwado, mai kula da aiki. Hakimi Madakin Kano yana ma murna, yana ma Allah sa albarka. Akwai Malam Kamalu, shi ko shi ne mai aikin rodi, ba a kokon rodi a fita da shi, da an yadda aka ce aka kawo quotation haka zai zo ya yanka ya ce ga ragowa makaranta. Malam shi ayi albarka. To malam yana ya sa albarka. Madakin Kano ga shi a tsaye, ka samu dama, shi ma ya ce Allah ma albarka, a cigaba da fitar da gaskiya cikin aiki. Akwai wanda ya aikin lantarki, Malam Ibrahim electrician, shi ma an same shi kusa ɗaya ba ta fata ba. Waya in ya kawo ta ya auna zai ce to ga bulok ga ragowa. Shi ma wannan makaranta ta duba da ci gabanka da godiya. Madaki yana cewa Allah ma albarka, a cigaba da fitar da gaskiya da riƙon amana. Ƙarshen ƙarshe akwai Alhaji Sani Mada, shi ya aikin famfo a wannan ma'aikata, shi ma an same shi da kwatanta gaskiya daidai gwargwado. An so pipe, an so injin ruwa, an so komai da komai an sa. Ragowa ya ce ga kayan muku nan, ba na son shiga wuta. Madakin Kano na cewa Allah ma albarka, a ci gaba da fitar da gaskiya da riƙon amana. Muna godiya Madaki, Allah ya ƙara lafiya, ya ja kwana, ya sa an ta yi kenan, an ta yi kenan har shekara 1000 nan gaba. Yau, a sanarwa mun ma kusan ƙarshen al'amari. An ce ƙarshen ƙarshe shi ne kyau, domin mun kyautata mun zo ƙarshe kuma kyau ya kyau. Mun so da ana mana aka abin nan lafiya har muka zo a wannan gaba. To ba abin da mu ce sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. In akwai abin da ya saka Ubangiji shi muke nufi a gare ka, Allah ka tabbatar mana da abu. To kamar yadda aka sani, akwai buɗe masallaci. Ko girma Madaki da ya taɓa zuwa ya sha ruwa wannan ma'aikata, wannan makaranta, ba sau ɗaya ba sau biyu ba, ba wanda ya sani ko wanda Allah ya nufa ya shi, amma zai shigo da kawai da wani sai ya shigo ya shi ya zo zagaya. Abin da ya rage mana muke nema yanzu shi ne bikin buɗe wannan masallaci da mai girma Madakin Kano zai mana a daidai wannan gaba bayan ya yi addu'a ta alheri. Kamar yadda muka ce, kuma liman na garin da ya yi addu'a ga sarki da madaki da kowa da kowa. To ba zan manta da yaro da muka rasa a bara a makaranta a ɗan bai lantarki ya kama shi na wurin Shek Malam Nura. Muna fata a cikin addu'o'inmu za mu haɗa da shi da kuma abubuwa da muke nema Allah ya mana na zama wannan gari lafiya. Shek Malam Sani Zaria, lokacin ka ne, wajen ka ne, addu'ar ka ce, kuma ji ka a rediyo, kuma gan ka sai anya malam ne ke wannan abubuwa, Allah shi ya fita ba. Muna godiya da aiki da Allah ya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ubangiji ya ce ne a cewa zai amsa mana. Kuma ya alƙawarin cewa duk lokacin da muka roƙe shi da Hausa zuciya kyakkyawan zatonsa, insha Allah za mu ishe shi abin da muke buƙata. Da haka a wannan mahalli, wani lokaci da muka fi buƙatar addu'a, wani lokaci da addu'a shi ne ya zama mana garkuwa. Ina kira zuwa ga hudurin ƙalb da halartar hankula akan addu'o'i da za mu gabatar. Limamin gari da ya addu'a da farko ya roƙe mu kuma ya umarce mu da cewa idan an zo addu'a a karanta salatul fati kafa bakwai bakwai zuwa ga
Sa a ba a duk lokacin da muka je da buƙata zai kalle mu kamar da ke kallon sauran. A da haka kuma muna masa fatan alkhairi, muna masa fatan tsawon rai da ƙarin adalci da ƙarin ɗaukaka da dacewa a duniya da lafiya. Karanta salatu fatihi kafa bakwai bakwai zuwa ga mai martaba. Karanta kafin Allah kafa uku uku guda uku na musamman ‘ya'ya, ‘yan uwa, jikoki waɗanda da sauran abokan arzika waɗanda suke kwanta kaburbura. Ubangiji Allah ya sadar da rahama cikin kaburburan. Ubangiji Allah ya sanya aljanna su zama makomarsu. Ubangiji Allah ya haɗa mu da su gaba ɗaya a dar salam. Bismillahir rahmanir rahim. Wallahu akbar. Allahu akbar. Wallahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa, hali da ƙasa take ciki na rashin damuwa da barazanoni iri daban-daban. Allah ya saba kallon mu da idanun rahama a lokuta daban-daban. Mun shiga haɗarurruka da suka wuce wannan kuma mun fita, muna roƙon Allah, muna tawassuli da dukkan mai tsarki. Muna tawassuli da littafin Allah, muna tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Muna tawassuli da tsarkaka
Zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna tawassuli da tsarkaka da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji, ba dan halin mu ba, halin da ƙasa ta shiga, Ubangiji Allah ka sanya ta. Ubangiji Allah ka sanya wannan tuntuɓe da aka samu a tarihin Najeriya ya zama mata alkhairi, ya zama mata mabudin ɗaukaka gaba ɗaya. Ubangiji Allah ka saukar da albarkatu a jihar ta Kano da kuma wannan gari na Dawakin Tofa gaba ɗaya. Shugabanmu hakimi na wannan gari, Ubangiji Allah ka ƙara masa lafiya. Amin. Allah ka ƙara masa.
da ɗaukaka. Ubangiji Allah ka biya masa bukatunsa na alkhairi, ka sanya rayuwarsa ta zama albarka ga al'ummarsa gare shi a duniya da lahira gaba ɗaya. Ubangiji ka kare zuriya gaba ɗaya da wannan dole suka zo gurin daga garuruwa, muna roƙon ka ya Allah, wannan addu'o'i da muke yi ka sanya su a cikin amsawar ka ya Allah. Sai mu muke akan haka karanta da ilafi kafa daidai kariya ga dukkan abubuwan da muka faɗa wannan ba mu ambata ba na abin tsoro da abin damuwa. Ubangiji Allah kare. Bismillahir rahmanir rahim. Mu karanta idza a kafa da muna roƙon Allah dukkan albarka, Ubangiji Allah saukar mana damuna da take fuskantar mu, Ubangiji Allah sanya ta ta zama albarka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. To abu na gaba shi ne buɗe masallaci. Ai kawai jama'a saurara. Manyan baki da suke nan su ya kamata su fara tsohuwa, kuma a sani kamar yadda sarki sarkin Kano ne da kansa. Malamin Kano shi zai ja sallah. To akwai buƙatar a nutsu.
Yalla ba manyan manya Allah ya haƙuri da Allah. Ya Allah ya haƙuri.
Allahu Akbar.
الله أكبر. اللهم ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. اللهم ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. اللهم ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu
السلام عليكم ورحمة الله.
إن الله وملائكته يصلون.
Salati 10 ga Annabi.
Salati 10 10 hadiya ga ma'aiki.
Wallahu kafa uku.
Qul huwa Allahu kafa uku.
Kariya daga wannan fitintunan da ke faruwa. Allah ya kare mana ƙasar mu. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya.
Idza jaa kafa ɗai ɗai.
اللهم إنا نسألك الإسلام واجعلنا فيها من قرات العطاء وأمثال إلى سبيلك وارزقنا بها كرامة يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
الفاتحة.
Ka ji abin da ake na arziki. Jama'a Dawanau gaba ɗaya godiya muke yi. Jama'a Dawanau gaba ɗaya godiya muke yi. Godiya muke yi. Godiya muke hakimin Dawakin Tofa. Kai mana duk abin da ake na arziki. Gyara gaba, gyara gaba, gyara gaba, gyara gaba. Fara fa'ida, fara farilla, fara gidan banza ne. Kowa ta gidan banza ne. Fara fara ce, kowa ta fara baka ce. Fara fara ce, kowa ta fara gaba ku bani ina bi.
Bayan kammala wannan aiki na alheri wanda aka hassasa, wani mai girma Madakin Kano ya riga ya yi jagorancin dubun dubatan al'umma domin wannan ayyuka na alheri da wannan ƙungiya ta yi, kuma Madaki ya ce bai tsaya nan ba ma, ya kamata a daɗa yi a ɓangaren sa. Jin daɗi ne yasa mai girma Madaki ya yi tambiki da kuma yabawa iyayenmu dangane da irin wannan ƙoƙari da aka na alheri. A halin yanzu Muhammad Harisu Zan Harisu Ƙofar Nasara zai jagorancin hira da akrama kallahu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Akramakallahu, yau dai bisa yardar Ubangiji subhanahu wata'ala an buɗe wannan makaranta da kuma masallaci a wannan garin Dawanau domin yin salloli da kuma ba da ilimi na addinin musulunci. Da ganin cewar wannan ƙungiya ta ita ta asasa wannan abu da sauransu haka. Me za ka ƙara cewa dangane da wannan al'amari na?
Alhamdulillah rabbil alamin. Sallallahu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi. Mun gode ma Allah da ya maimaita mana wannan abin da yasa na kira shi maimaitawa saboda shekaru kamar 5 da suka wuce, a 2007, mun yi irin wannan biki, kuma Allah ya nasarta mana buɗe makaranta babba a ɗan bare wanda mai martaba sarkin Kano ya wakilta Wazirin Kano ya buɗe a madadinsa. Kuma bayan shekaru makaranta ta fitar da ɗalibai daga nan garin na Dawanau, akwai ɗalibai maza da ɗalibai mata da yawa, kuma sun yi ƙoƙari a karatuttuka da jarabobi da nuna halayya. Wannan wurin ya ɗan yi musu nisa, ɗan bare Unguru, akwai hali transport da sauransu. Kuma ga cewa tunda Allah ya kawo hali yanzu akwai masu taimakawa akan a buɗe masallaci, to sai muka ga cewa to mu haɗa a gefen masallacin da makaranta saboda a samar wa mutanen Dawanau, mazansu da matansu, yaransu da manyansu, cibiya ta koyon karatun addinin musulunci da kuma wannan masallaci wanda shine na farko da wannan ƙungiya ta mu ta gina gaba ɗaya ma a ƙasa. Kuma insha Allah wannan ɗan bani aka sa yanzu aka fara. Muna gode wa Allah da ya mana wannan baiwa ɗin, muna gode wa Allah da ya cika mana wannan buri, muna gode wa Allah da ya taimaka mana akan haka. Kuma ina kiran waɗanda suke taimakawa da irin waɗannan ayyuka na alkhairi, sun ga yadda mutane ke nuna farin ciki da ƙoƙarin su da suka yi sun ƙara faɗaɗawa, wasu su ma da ba su shigo ba su shigo asusun wannan foundation namu, mu'assasa ta Rasulul Azam, yana buɗe, kuma haƙoƙin shari'a da ke ƙarƙashin da zakkoki, haƙƙin fi sabilillahi wanda ake sarrafa kamar yadda aka kwadace a sarrafa shi a irin wannan ayyukan yana nan a buɗe insha Allah. Sannan ayyuka na alkhairi, masu gudanar da ayyukan alkhairi, masu taimakawa da masu ba da haƙƙin shari'a na khumusi, duka su ƙarfafa a wannan asusu ta yadda za a buɗe irin waɗannan auraren. Gaskiya wannan rana ce ta farin ciki matuƙa gaya. Muna gode ma Allah kan wannan nasara, kuma muna roƙon Allah ya zama mabuɗin sauran nasarori.
To akramakallahu, ko za a iya cewa ya abin da aka kashe domin tabbatar da wannan aikin alheri da
Gaskiya yanzu da ka da wuya mu gama, saboda yanzu ana kammalawa, kwamiti suna nan suna haɗa lissafan su don mu fitar, amma dai an kashe miliyoyi.
Miliyoyin suna da yawa. Kuma ba mu ɗauka zai kai wannan girman ba. Don kamar yadda za ku ga fili a can gefe ya ninka na masallacin. Lokacin ba mu da ƙarfin mu gina babba, sai muka sai ɗan ƙaramin fili. Sai da aka fara kuma sai wasu suka zo suka taimaka har ma an yi nisa. To sannan ƙarin taimako kuma da ya ƙara fitowa, sai kuma aka ƙara kyautata shi girma da wannan tsari. Amma dai gaskiya cikin miliyoyin naira ne, miliyoyin suna da yawa.
Da ƙarshe aka maka Allah, ko yayin da aka tasan shi wannan aiki da an samu matsaloli?
To matsaloli da aka samu su ne wani lokaci kuɗi kan yanke. Dama aiki na kuɗi kuma wanda jama'a ne sukan taimaka. Wani lokaci akan samu yankewan kuɗi ɗin ko tsawon shekaru 2 aka yi ana gina shi. To duk da haka mun ɗauka ma yankewan kuɗin zai kai mu har fiye da haka. Amma da Allah yake mai baiwa ne, sai baiwan sai zo ya yi mana. Da yake kuma mutanen garin mun saba da su. Tsawon shekara 3 su suke ba mu ma aron gurin da muke tafsirin Qur'ani. To bana Allah subhanahu wataala ya hukunta kuma za mu samu kuɗi, sun san mu san su ba, sun ba mu haɗin kai, ba mu samu matsala da mutanen gari ba. Kuma a ɗabi'a ta Rasulul Azam, duk garin da ta je za ta yi wani aiki, za ta zo ta shugabannin garin da malaman gari. Lokacin da muka zo da wannan aiki na alkhairi mun tuntuɓi dukkan ɓangarorin da ya kamata mu tuntuɓa, sun yi madalla da abin ba mu tsammanin matsala ba kuma mu samu matsala. Sai dai matsalar yankewan kuɗi, wani lokaci ana cikin yin aikin haka a kuɗi su yanke har a samu lokaci ma sai an yi bashi a samu a yi. Amma dai tunda Allah ya rufa asiri, wani lokaci har bashi ma za a samu hanyar da za a yi. Kaga yau gashi Allah ya yarda mana, gashi mun buɗe, kowa yana farin ciki.
Na akan kula da ƙarshe za mu so ka akan kula da ƙarshe za mu so ka daɗa kira ga ƙaramar hukuma don ta shigo wajen ta ɗauki ta wajen ɗaukin hasken wuta na taimakawa na masallaci da hanya kamar yadda mai girma ma da ke kira.
Amin. To kamar yadda kowa ya sani, masallaci ya shafi al'umma, kuma garin nan na Kano garin musulunci ne, kowa ya sani. To da haka nan su wakilan jama'a ne, hukumomi da ta jiha da ta karamar hukuma wakilan jama'a, jama'an nan musulmai ne. A Kano an san harkar musulunci yadda yake da ƙarfi a zukatan al'umma. To ba abin da za ka yi ma mutane yadda ka ba su abinci, ka ba su hanyoyi su je kasuwa da sauransu. Daga cikin kasuwa su samu kuɗi su je gun ibada. Wajen ibada shine na ɗaya a wurin mutane, saboda addini shine na ɗaya, Allah shine. Da haka na ya kamata su kalli wannan abin da babban murya su taimaka cewa su shugabannin jama'a ne, kuma ƙarfafa abin da ya shafi ɓangaren raya ruhinsu da raya lahirarsu yana da ƙarfi sosai, bai kasa raya duniyarsu ba ma bai wuce. Saboda haka ya kamata duk abin da wannan wuri ke buƙata tun daga karamar hukuma har zuwa jiha, muna kiranta da babban murya kar ta kasa a gwiwa, musamman transformer. Yanzu dai muna da matsalar hanya da matsalar transformer. Transformer nan idan ya zo jama'a za su karu da shi. Mu mun iya yi, mun yi bohol, mun kuma fitar da kanshi waje, al'umma unguwa suna samun suna ɗiban ruwa. To kaga yanzu lantarki ba ya wuce ƙarfin. Saboda haka muna kira ga karamar hukuma da su taimaka, da ɓangaren jiha ma da su taimaka a mana hanya, sannan kuma a kawo mana transformer yadda al'umma za su ƙara samun hasken musulunci da hasken masallaci insha Allah. Mu ma mun gode. Yawwa, ana lafiya, lafiya kalau sannu. Ana ka zo da mutanen mun gaisa, mun gaisa. Ana lafiya a gida. Sai ta waya nake kiran kai ne na sani. Ba na gane su. Har wajen bugu zaka daga Mubi duk nisa nan. To madalla, assalamu alaikum. Ana lafiya. Malama Muhammad Sani da mun gaisa. Sai ta waya na gane. Eh, dan ya bugo kan ce abokin eh sannu. Mun gode. Mun gode. Amin da albarka. Amin da albarka. Ya halin tsaro kuma. To Allah ya kare. Allah ya kiyaye. Mun gode. To madalla. Madalla. Eh, yawa. Sannan ka yawa. Wanda kuke gani daga garuruwa suke zuwa su ne wayanda galibin su suke taimaka masallaci. Ma'aikata ne da 'yan kasuwa. Alhaji Allah. Alhaji Allah. Ana lafiya. Ya gida, ya gida. Masha Allah. Masha Allah. Amin amin. Mun gode, mun gode.
أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا لكم إن كنتم تعلمون.
O ye who believe, when the call is heard for the prayer of the day of congregation, haste unto remembrance of Allah and leave your trading. That is better for you if ye did but know.